Barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. A wannan darasin zan yi magana ne akan let, let, ana gaya mishi let. Idan ba manta ba, idan za ka karanta wannan kalmar, mun koyar a darasin koyon karatun Turanci, muka ce muddin ka zo ka samu baƙaƙe biyu wanda wasali a tsakiyarsu, kawai za ka kira irin Hausa, sai mu ce nan let. Abun da let yake nufi shine bari in ko kuma bari. Misali, idan ka ce "let me", ko kuma idan ni da nake magana na ce "let me", ina nufin bari in. Don haka ashe idan ina so in yi magana in ce bari in yi wani abu, kawai zan ce "let me". To, me ya kawo me a nan? Inda har ka kalli darasin da muke a baya, ko kuma idan kana bibiyan mu, za ka san cewa mun yi darasi akan subject da kuma object, inda muka ce idan I yana matsayin shi na ni, yana matsayin shi na ni din ne a matsayin subject. Sannan kuma I ko kuma ni, idan ina so in nuna a matsayin object, zan ce me. Don haka a nan ba zan ce let I ba, zan ce let me. Don haka idan na ce maka "let me come", ina nufin bari in zo ko kuma bari na zo. Ya danganta daga yadda ka faɗi maganar, ko kuma ya danganta ga yanayin Hausanka, ko ka ce bari na zo ko kuma bari in zo. Let him come, bari ya zo. Let you come, bari ka zo. Let them come, bari su zo. Let them cook, bari su girka. Let me cook, bari in girka. Ashe zan yi cewa "let me cook for you", bari in girka maka, ko kuma bari in yi girki maka. Sannan kuma zan yi cewa "let me call him for you", bari in kira maka shi. Don haka ashe abubuwan da kake so ka faɗa da yawa, amma kana so ka fara da cewa bari in ko kuma bari ya, bari su, bari mu, duka za ka yi amfani da let, sai ka sa ko ni, ma'ana in kai kake so ka faɗa, ko kai in kai kake so ka faɗa, ma'ana in kana so gaya wani wanda kuke magana da shi, ko kuma shi wanda kake so ka yi magana, duka dai za ka ce let waɗannan abubuwa. In yi so ka sa I a siffar shi na object shine me, ko kuma he a siffar shi na objective shine him da sauransu. Za ka cewa let him, let them, let us da sauransu. Amma ba zai yi ka ce let I, ko kuma ka ce let he, ko kuma ka ce let they, ko kuma ka zo ka ce let we ba da sauransu. Don haka idan ka fahimce ni da kyau, kuma ya zama na cewa akwai abubuwan da yawa da kake so ka faɗa a Turanci, amma kana so ka yi amfani da bari ka, yau dai ga darasi na musamman akan bari, ko kuma in ce bari in ko bari ka. Don haka ka faɗi abun da kake so a comment ƙarƙashin wannan darasi idan ka fahimce ni da kyau. Don haka idan kana da tsokaci ko tambaya akan wannan darasi ko kuma wasu darussan da muka yi a baya, za ka yi mana su a comment ƙarƙashin wannan darasi, ko kuma ka tura mana saƙon email a manuscienceschool@gmail.com. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.